Wani mai fashin baƙi, Kwamared Ibrahim Ibro Gyaɗi-Gyaɗi, ya ce idan jam'iyyun adawa suka samu haɗin kai, za su iya fuskantar gwamnatin APC mai mulki a Najeriya da ƙarfin gaske a shekarar 2027. Ya ce yadda lamuran ke tafiya yanzu yana nuni da cewa Najeriya na buƙatar sahihin tsarin jam'iyya da shugabanci na gaskiya wanda zai tsarkake manufofin dimokuraɗiyya. Kwamared Gyaɗi-Gyaɗi ya bayyana cewa siyasar Najeriya na fuskantar sabon salo na haɗin kan adawa da kuma gwaji ga tsarin mulkin Tinubu. Masanin harkokin siyasar da zamantakewar ya yi kira ga jam'iyyun su mayar da hankali kan manufofin ci gaban ƙasa maimakon son rai ko kuma rabuwar kawuna.
Wannan yunƙuri ne wanda yake dama an sa rai a jam'iyyun adawa za su ba wa jam'iyya mai mulki wuta domin su ga cewa su ma sun yi yunƙurin kada ita domin su samu mulki. Kuma haka dama ya kamata a ce a demokaradiyya an samu hamayya mai ƙarfi, ma'ana strong opposition ga jam'iyya mai mulki, wanda kuma shine zai sa mata ƙaimi ta yi abin da ya kamata domin al'umma su ga cewa eh, su ma 'yan hamayya sun yunƙura. To wannan yunƙuri da wannan jam'iyyu suka yi, gaskiya abin a yaba ne, domin in kika duba 'yan watannin baya ana ganin cewa shugaban ƙasa kamar zai takarar nan ne ba kamar ba ƙwaƙƙwarar hamayya. Amma wannan yunƙuri da ake na shiga ADC da sauran jam'iyyu da suke ƙoƙarin su haɗe ɗin nan, wani yunƙuri da zai ƙara wa ma'ana mutane hope cewa za a yi wani abu, domin babu yanzu ka ce za ka yi takara baka da jam'iyya. Kuma yunƙurin da ake tunanin gwamnati mai mulki tana ƙoƙarin ta mai da jam'iyya ɗaya ko one party system, to kaga wannan shine zai kawar da wancan tunani da ake cewa za a yi jam'iyya ɗaya. Kuma dama abin da ake nema kenan. Duk inda ake demokradiyya a duniya, ko a America da take uwa maba da mama a ɓangaren demokradiyya, za ga akwai manya-manyan jam'iyyu na hamayya, akwai kuma ƙanana, amma manyan nan guda biyu ne su ne suke karawa da juna.